Zamantakewa mu ko da mu da mutanen China wajen haraka hotel Solix da wajen haraka man fetur. Wajen haraka hotel Solix, kamar mun gano cewa masu hotel Solix ba su babu wata ka'ida wadda suke aiki da ita. Ma'aikata ma na minister ɗin ofishin mai kula da hotel da tourism sun hana su su shiga su ga yadda aka tafiyar da aikin, sun ƙi yarda. Kamar in ka diba Solix kamar wani État na cikin État du Niger. Puisque duk otelin da akwai Niger, wannan ma'aikata tana da incin ta iza inspector su je su yi bincike su ga abin da aka yi. Su Chinois sun ce ba a zuwa nasu Solix. Kuma bancin shi, gurin da ma aka ba su don su girke kayan su su gina otelin, sun gina wurin sun maida shi nasu. Har sun saida ma wani ɓangare, sun saida ma wata société mai kula da haraka hidda man fetur, bututun mai, WAPCO. Ko yalla gurin da suka ginin étage étage suka saida mata, ko rabin otel in na akwai wata matsala. Kuma kun diba ita kanta abin ga otel in, otel ba wurin haya ba ne na musamman. Ce n'est pas une cité. Otel abu da aka yi shi ka zaka ka biya dare guda, biyu, uku, kana iya kai har abin da ya kusan wata. Amma bai zama ta zuddum alena. Sun komo yanzu kenan su in an diba babu amfanin da Niger za ta yi da zaman duk wanda a Chinois. In ma haya ce, su sun yi otal ɗinsu su yi haya su sai ruwa ko mina na kenan, mu dai iyaka su su ci amfanin ƙasar mu su taya su. Matsala, babban matsala kenan. Ko ruwa ma kawo su suka da ƙasar waje. Ba su haya komi, otal in nasu na. Kuma otalin kuma ana biya, ko masu aikin man fetur in sun kai haya cikin otal, cikin kuɗin man fetur aka biya. Bancin matsalar da shi minista na fetur ya gwada muku, abinda mun ka sani haraka ta ƙwadago, ma'aikaci aka ci duk wanda ga aiki guda ya kamata a ce musu a ba su biya guda. To Nigerian ba da shi cikin haraka CNPC ba, cikin harkar su WAPCO. Ɗan Niger lebara ne wurin da suka aiki wuri guda su da Chinois, amma Chinois sai ya ɗauki biyar in abin da ɗan Niger ga ɗauka na albashi. Bancin shi kuma akwai wasu matsaloli iri-iri wanda sun ka shahi hulɗan ma Niger da ita masu harkar man fetur. Paske yanzu kun diba WAPCO tana da suna Société Niger na mai, mu ba mu da wani inci bisa gare ta, babu mu ciki. Ba mu ciki, ba mu ciki, ba mu ciki. Biyan suka yanzu har kuɗin da aka gare mu sun ce ramce na mun ka ba su. Petrol namu, bututu cikin ƙasarmu da kuɗinmu, sun ce mu ba mu da wani abu cikin société, kuma ba mu da wani mutum wanda zai na shiga yanda suka tafiyar da harkokin. Dole ne aka ce Hausa suka ce waiwayo adon tahiya. An aka yi tahi, kuka fara tahiya, in kun ga abin da bai gyara ku dole ku tsaya. Ba ana son a kore su na ba. Abin da ya kasu don su samu amfani na sun ka taho. To mu ma muna son mu samu amfani, ƙasar mu ta samu amfani, mutanen ƙasar mu su samu amfani. Kun ji makasudin abin da ya kawo wannan duka mataki ne da an ka ɗauka. Su wa'ancan da aka ɗauka aka kore su, bancin sun hana ruwa gudu, sun saba ma ƙa'idodin Code du Travail na Niger. Tunda duk étranger wanda zai zakwa shi aiki cikin ƙasarmu, ko ma entreprise mutumin Niger na ya ƙirƙiro wannan entreprise, in zai ka ɗan ƙasar waje shi aiki, sai ya zama to aikin da zai ka a yi Niger babu ɗan Niger wanda ga iya yin shi. Sa mataki na farko kenan abin da dokar Niger ta ce. Kenan babu ɗan Niger wanda adda wannan sani da fasaha da zai yi aikin nan. Amma kai da zaka kawo shi kuma sai ka ɗauki alƙawalin zaka tura 'yan Niger wurin karatu don saboda su ƙware su zaka su yi aikin nan da ɗan ƙasar za shi. To shekara 20 China tana nan. Babu wani ɗan Niger wanda sun ka kai shi ƙware don saboda Niger ta fara aikin man fetur don kanta. Wannan législation har ƙungiyar majalisar ta duniya, OIT, Organisation Internationale du Travail, c'est clair. Kuma kowace ƙasa tana da ƙa'idodin aiki a cikin gida. Kana kawo ɗan ƙasar waje, ko ɗan Niger yana kawo ɗan ƙasar waje, ya yi kamfani, zai iya kawo ɗan ƙasar waje, amma sai an ba shi takarda ta lasisi na shi shigo shi aiki akan matsayin ɗan ƙasar waje. Kuma sai shi wanda ya kawo shi, wanda ya kawo kamfanin, ya ɗauki alƙawalin kuma ya ɗauki matakai wanda zai sa Nan zuwa nan wannan mataki, wannan ma'aikata, wani matsayi da yake ka ɗan ƙasar waje shi idan babu ɗan Nijar, a samu ɗan Nijar da an ka karantar da ya ƙware ya zaka yi wani aiki. To shekara 20 shinuwa ca suka yi mu babu akwai ayyukan da bai kamata ma mu yi ba. Ayyukan da sun ka ce sun yi ƙarfin mu. To mu mun Nijar ba a gwada muna ilimi tunda Abdulmumuni nan yayi kowa san abin da shike. Ya aiki hanna za kenan vraiment a bar ce muna ba mu da abin yi. Rashin bin ƙa'idodi su suka wannan. Wala abubuwa na wanda sun ka taru wanda sai a ƙare ginan man fetan mu ya zamanto Nijar ba ta yi amfani ba tunda komai na China na. In an ka ɗauka bisa harka ta kamfanuka masu aiki a gewaye da wannan bututun ko wurin rijiyoyin mai, a kashi 99% duk 'yan China na sun kai karyan kamfanukan su wanda ga aiki. In ma ka gani an sa sunan ɗan Nijar, ba na ɗan Nijar na ba. Abin gana me sunan ka kana yi kana suke kiɗinsu, suke rawarsu. Zama aiki da 'yan China kamar su suka ɗaka ɗoka ɗaka ke ɗaka suke da komi da komi. Don ku dole ne sai an tsaya an bincike. In ku diba koma wurin albashi an haɗa muku albashi guda kudu kuɗin China sai ya ɗauki biyatin 'yan Nijar. Bambancin shi akwai abubuwa da an gani wanda sun ka saba ma dokoki sai ana cira su kuma suna amsa kuɗin cin abinci.
Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurari akan mita 16.
Hauwa Halliru Gwangwazo.
Mai sauraro, barkanmu da yammaci da fatan mun wani lafiya, ga kanin labaran. A Najeriya, dokar ta ɓaci a Rivers na ci gaba da fuskantar suka a wani yanayi da Tinubu ya rantsar da kantomar riƙon ƙwaryar jihar. Shugabannin Congo da Rwanda sun gana a Qatar don warware rikicin M23. Shugaban Rasha ya amince da tsagaita wutar gaggawa a yaƙin Ukraine. Netanyahu ya ce har-haren da Isra'ila ke kaddamarwa a Gaza da ya halaka sama da Falasɗinawa 400 somin taɓi ne. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. A Najeriya ana ci gaba da mayar da martani a game da matakin kafa dokar ta ɓaci da kuma dakatar da gwamnan jihar Rivers wanda shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ɗauka a jiya Talata. Kawo yanzu dai jama'a na ci gaba da gudanar da lamuran su na yau da kullum ba tare da wata fargaba ba a jihar ta Rivers. Kamar yadda za a ji a wannan rahoto da wakilinmu a yankin Neja Delta Murtala Adamu ya aiko mana.
Tun da yammacin jiya gwamna Fubara ya fita daga fadar gwamnatin jihar domin bin umarnin shugaban kasa kan dakatarwa na tsawon watanni 6. A sanyin safiyar yau gwamna Fubara ya fitar da sanarwa a wata wasiƙa inda ya ja hankalin al'ummar da su kwantar da hankalin su kan abin da ya faru. Wasu daga cikin al'ummar jihar sun nuna rashin jin daɗin su akan wannan matakin da shugaban kasa ya ɗauka.
What had happened yesterday was unexpected by millions of Nigerians, including the very people of Rivers State.
Abin da ya faru jiya al'ummar Najeriya da na jihar Rivers, ba mu yi tsammanin faruwar wannan lamari ba. Wannan rikici bai kai matakin da shugaban ƙasa zai saka dokar ta ɓaci har da dakatar da gwamnatin jihar gaba ɗaya. Wannan mataki bai dace ba.
Yayin da wasu ke alakanta wannan lamarin da fasa bututun mai a jihar, sai dai wasu kuma na cewa wannan batun ba shi da alaka da hakan.
The crisis in Rivers State is political and the actors are the minister in the Federal Republic and the governor in the state.
Rikicin jihar Rivers na siyasa ne na ɓangarori biyu tsakanin gwamna mai ci da ministan Abuja. Ba na tunanin fasa bututun mai yana da alaƙa da abin da yake faruwa a jihar nan, inda ake mulkin dimokuraɗiyya. Idan rikici irin haka ya taso, ana sasantawa ne ta hanyar da ta dace.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa ɓangarorin da ke rikici da juna sun yi watsi da ƙoƙarin da yake yi na sasanta rikicin siyasar jihar Rivers, wanda ya yi amfani da sashe na 305 na cikin kundin tsarin mulki na ƙasa da ya ba shi damar saka dokar ta ɓaci. Zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai ana dakon zuwan sabon wanda zai ci gaba da gudanar da al'amuran gwamnatin jihar Rivers har na tsawon watanni 6. Murtala da Mukalaba, RFI.
To har yanzu kan batun Rivers ɗin, inda ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ta ce shugaban Bola Ahmed Tinubu ya karya doka wajen dakatar da gwamnan Rivers Siminalayi Fubara da 'yan majalisun jihar bayan kafa dokar ta ɓaci da yi domin kawo ƙarshen rikicin siyasa da ya dabaibaye jihar. Barista Solomon Dalung masanin shari'a ne, ya yi mana tsokaci kamar haka.
A ƙarƙashin tsarin mulki, sashi ta 305 daga 1 zuwa 5 ya ba shugaban ƙasa Na Najeriya iko ya ayana doka ta ɓaci a bisa ga waɗansu sharadu. In akwai tarzoma ko akwai yunkurin tarzoma wanda zai kawo rasa rayuka, shugaban ƙasa na iya ayana doka ta ɓaci. In akwai barazana ga lafiya ko saboda wata cuta da za ta shiga cikin al'umma, ta shiga al'umma kamar aloba, yana iya ayana. Idan kuma an kawo wa Najeriya hari da yaƙi daga kasan waje, yana iya ayana ta doka ta ɓaci. Kuma shi gwamna ma na jihan, idan yana da kyakkyawan yaƙini cewa akwai barazana ga zaman lafiya, yana iya nema a ayana doka ta ɓaci. Domin ba shi da iko a ƙarƙashin tsarin mulkinmu ya dakatar da demokradiyya, ya dakatar da majalisa ko ya dakatar da gwamna. Hanyoyi wanda za a cire gwamna yana bayanai a sashi na da 88.
Masanin shari'a Barista Solomon Dalung. To har yanzu a Najeriya, inda matatar mai ta Dangote ta sanar da dakatar da sayar da mai da naira ga 'yan kasuwa, kamar yadda sanarwar ta aikewa da man fetur yau Laraba ta nuna. Ko da yake kamfanin ya ce matakin na wucin gadi ne wanda ya zama dole a ɗauka domin daidaita adadin albarkatun man da yake sayarwa da naira da kuma ɗanyen man da yake saya da dala, a wani yanayi da ake fargabar fuskantar ƙarin farashin mai sanadiyar wannan mataki. Kotun Amurka ta baiwa ɗan jaridar ƙasar China mai binciken ƙwaƙwaf Anas Aremeyaw diyyar dala miliyan 18 a wani ƙarar zargin cin mutuncinsa da wani siyasar ƙasar mai suna Kennedy Agyapong ya yi. Dan jaridar ya shigar da wannan kara a Amurka ne bayan da ya gaza samun nasara har sau biyu a gaban kotunan ƙasar Ghana. Abdullah Shamun Bako na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan nasarar da Anas Aremeyaw Anas ya samu a ƙasar Amurka na zuwa ne bayan kuma bayan da Anas ya samu a Ghana, inda a baya ya ci gaba da tuhumar Kennedy Ohene Agyapong a shekarar 2018. Anas ya nemi diyyar CD wuri na gugun wuri miliyan 25 saboda abubuwan ɓatanci da Kennedy Ohene Agyapong ya yi masa. Sai da babbar kotun birnin Accra ta yanke hukunci a ranar 15 ga watan Maris na shekarar 2023, inda ta bayyana cewa hanyoyin binciken Anas sai kama da ta'addancin bincike maimakon aikin jarida na halal. Tuni dai 'yan jaridar ƙasar Ghana suke sharhi akan wannan batu. Faisal Mustapha Dodo, ɗaya daga cikin 'yan jarida da suke aiki da Ghana Web.
In muka fito da story ko aka tona asirin wani, in ma gaskiya ne, abin da ya kamata a yi a dokin magana ya zama magana muhimmanci, shi ana kaskatarwa da wanda ya zo ya zana. Judiciary mu ana favor those things, yasa ka gan Justice Ba Eric Justice shi ya zo ya yi kaman ya yi bambanci da na US.
Mai magana da yawun gwamnati Hajj Sharif Abdul Nasir.
Da aka ce ya biya yana mini ya yi kamun kafa, wannan kuma ba su dace ba, hawa yau suna cikin wannan magana. Amma muna duba nan zuwa gaba yadda abin development da zai zo. Magana ya kai gare mu, babu shakka Attorney General shi ya comment kai ko ya yi magana kai.
Wannan nasarar da Anas Aremeyaw Anas ya samu a kotun ƙasar Amurka na nuna gazawa da kuma gibi da yake akwai a kotun ƙasar Ghana, wanda tuntuni aka soma sokaci a kai. Abdallah Shamun Bako, Accra, RFI.